Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse kashi na 55 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Aikan gyara ta shashi ta ji gyara, da fatar ta ake kamar ba gobe. Ruwan dumin da aka saka ta kuma ko na mai jego albarka. Tun tana ɗan jin zafi har ta dawo tana yin murmushi saboda jin daɗin yanayin. A haka suka zuba haɗe-haɗen su na itatuwa wanda ake yi domin gyara amarya da turaruka kala-kala. Ita fa abun har ƙara kashe ta yake, sai idan za su suro ta suke saka mata alkabba su gyara ta ana mata kirari. Idan ana mata kirari nan sai ta ji wani irin daɗi yana hawa kanta, tana jin ta kamar wata sarauniya. Haka aka shigo da kujerar zama ta turare ana fita da ita. Daga wannan aka bata damar zama, sannan aka lulluɓa mata bargo. Aka bar fuskarta da gashinta kaɗai a waje. Gashin nata kuma aka hau lafta mishi lalle na Hausa wanda aka haɗa shi da sinadaran gyaran gashi. Aka kawo leda aka saka aka ɗan ɗaure gashin, sannan aka kawo haɗin gyaran fuska. Haka shi ma aka riƙa bin ko'ina na fuskarta ana yi mata. Sai bayan magariba tukunna aka gama mata gyara. Shirin da aka yi mata, sannan aka sa mata wata sabuwar alkyabba jami'a hasken fararen duwatsu. Ta ɗauki turaren wuta aka ɗora mata farin ɗankwali tas a saman gashin kanta wanda ya sha gyara. Fuskarta ta ɗauki kyau sosai, an mata simple makeup, an saka mata gashin ido a kan nata. Abun nan gwanin ban sha'awa. Saudat bakinta ya kasa rufuwa, kallonta kawai take har sai da ta ce, "Ke wai sai ka ce baki san ni ba ne ki min wannan kallon?" Dariya ta yi tana girgiza kai ta ce, "Ba za ki gane ba ne Munira, kalar ki kalar gimbiya ne. Ashe ke ɗin ke ce asalin fassarar gimbiya a bayyane. Ba zan ce miki komai ba don ba za ki gane ba, amma zan ƙara ce miki masha Allah, Allah ya ƙara gyara halittarki. Ta oga da hanja." Munira ce ta yi murmushi tana lumshe ido a lokacin da ta hango fuskarsa lokacin da yake tambayar ta yayi. Gabaki ɗaya yanayinsa yanayin ƙosasshen zakin da ya fito ya saki gashinsa sai ma fuskarsa ya gara gashin kan nan nasa ya yi kyau sosai. Da sauri ta kauda zancen sakamakon wani iri da ta ji kanta ya fara yi mata. A wannan daren ya dawo bayan rakiyar Abi da jin daɗin labarin Abi ya bashi cewar mata motsa har an cire mata abin numfashi. Ya tadda Munira haka gabaki ɗaya sai ya rasa inda zai tsoma kansa. Kazar amarcin da suka siya shi da ta yi cewar ana shigo mata da shi maimakon fulawa da suke yi a ƙasar su. Ya samu kansa da sakin leda yana tunkaro ta domin dama sun yi sallar su ta isha'i a waje, haka ita ma Munira ɗin da Saudan. Sai ta samu kanta da tsaya tana kallon sa har ya ƙaraso, sannan ta ɗan ja da baya. Yanayin binta hakan ya sa ta ja tunga ta damƙe hannuwanta tana zaro idanuwanta. "Wallahi yau ba zan yadda kai mai irin ta jiya ba. Idan kuwa ka ƙi ka tsaya nan sai na naushe ka." Murmushi ya sake yana kallon ƙunshin hannunta da ya haska kalar fatarta. Rigarsa ta saman ya cire, ya ƙi dakatawa, hakan ya sa ta kai mishi naushi a saman ƙirjinsa da dukkan ƙarfinta. Tare da faɗin, "A tunaninka ba zan yi ba ko?" Sai kuma ta riƙe hannuwan nata tana cewa, "Wayyo Allah, ka karya ni, hannuna ya karye." Hannun ya riƙo yana murmushi ya kalli ƙunshin nata. Daidai kunnenta ya ja ta yana cewa, "Na yi missing ɗinki matata, ina son ki Munira." Lumshe ido tai tana kallon shi, duk abin da ta niyya aiwatarwa sai ta shiga cikin shauƙin so ta tsaya tana kallon shi yanda ya ƙura mata ido. Har ga Allah ba haka ta niyyar yi ba. So ta yi ta yi mishi rashin kunya da zai zuciya ya ƙyale ta, amma sai gashi tana neman biye mishi. Wallahi dai auren nasara dole ne ya koya maka iskancinsa kala-kala, domin ko baka yi niyyar biyewa a wani abun ba sai ka biye mishi. A dolenta dai ta biye wa Hanja. A washe gari kuma wunin gyara aka yi wa Munira. A wannan rana kuma mahaifiyarta da ƙanwarta Na gefenta, haka kuma aminiyarta Amina ta dawo daga bautar ƙasar da ta tafi, ta samu labari ta zo kuma an ba ta damar shiga. Hakan yasa ana yi mata gyara, bakinta ya ƙi rufuwa ita da aminiyarta da kuma Saudat. Murmushi Amina ce tana girgiza kai ta ce tabbas idan ka ji maraya rago ne, haka kuma lamari na Ubangiji babu yanda baya kasancewa. Idan Allah ya tsaya maka zaka haɗu da alkhairin rayuwa da baka taɓa tunanin cewar kai ɗin zaka samu kanka a ciki ba. Munira da ke zaune cikin rufa ta bargo mai nauyin gaskiya ne mata hayaki mara yawa yana ratsa ta. Ta lumshe idanuwanta ta murmushi ta ce Allah shi ke gyara tuwon makaho. Nakan yi tunani ko bacci nake yi na riƙa mafarki irin wanda na saba. Sai dai wannan ba mafarki ba ne, a zahiri ne. Kuma idanuwa na a buɗe. Amina Hanja ne mijina kuma baya minti 5 idan muna tare bai ce min yana so na ba. Na rasa me zan ce masa na faranta masa. Allah ya ɗauke ni daga dogari ya bani sarki. Amina ce ta yi dariya tana kallon Sauda da ke murmushin hirar tasu. Ta ce babu irin abin da ba a ce a kaina ba akan dogari da son zama ma'aikaciyar jirgi. Ni kaina mun sha yin baran-baran a hanyar makaranta. Idan ta tsayar da tafiyar mu ta ɗauko maganganun nan sai na ga ta yaya ta ina. Muna aji muna ɗaukan darasi sai ta ce za ta je gida kanta na ciwo. Daga nan ba zan kuma ganin ta ba. Oga ya ce wai ya samu waya wai ko za a ɗauke ta aikin masu raba abinci a cikin jirgi ko me? Tun ina sa ran ta ɓullo har na zuba wa sarauta Allah ido. Ne tafiya ta harkar bautar ƙasa na a shekara ta ta biyu. Kin ga Munira ta cimma burinta a sauƙaƙe. Ke ba a sauƙaƙe na cimma burin nan ba. Da addu'a ba dare ba rana da naci da kafiya. Amina na ga abubuwa ciki har da gani. Ciki fa har da zaki na gani. Kin san Hajja fa kiwon zaki yake yi. A ranar na fara ɗane jikin namiji da kaina, ta faɗa tana kau da kai. Amina ta girgiza kanta ta kalli Saudat ta ce halin na nan. Saudat ta ce ba zai kau ba kam har abada. Dariya suka yi dukkaninsu. A tare suka wuni sai wajen yamma aka ce ga oga ya zo tafiya da mama. Ai kam ta sha mamaki a lokacin da ta fita ta ga wani da uban shadda. Oga ne ya sha shadda da wani bakin gilas da kuma hula har da agogo. Ido ta zuba masa da mamaki ta ce oga, ai na ka samu kuɗaɗen nan na shiga uku. Oga na ya ce to Allah ya ja da ranki. Halaji kike yi na sadakin naki ne nake kashewa ko? To bari ki ji kyautar uwa da uba da aka ba mu sai mun siya kan unguwar nan da ita. Balle kin ga mijinki da yake can waje yana hayewa jiragai. Ko mamansa ta farka har sun yi ido biyu kuwa ko me na ji suna faɗa? Ya tashi ya miƙe zaro takarda ya bani ya fara Ƙur'ani juwa ce ta ɗebe ni. Na kusa suma na zata shikenan ba a duniya nake ba. Irin kuɗaɗen da aka bani na zata kashe ki aka yi. Wasu aka yi min bayani wai kawai kuɗin godiya ne na bashi ya. Wallahi yar oga sai gani ina so su bar ni kai gwiwoyi na ƙasa na yi godiya amma ana riƙe ni suna hana ni. Kai na ci kuka na sha hawaye kamar ba gobe. Munira ce ta girgiza kanta kawai inda mamanta ta ƙara jaddada mata abubuwan da ta faɗa mata a ciki. A cikin nasiha da take mata, dan nasiha ce ta mata sosai ta kulawa da miji. Ita kuma sai gyaɗa take yi tana insha Allahu. Kuma tana gaya maman nata ai ba za ta riƙa nesa da su ba domin kullun jirgi zai iya tashi ya kawo ta a ganin su. Ita dai Amina bata ce mata komai ba, haka ma Sauda suka koma ciki har lokacin da Hanja ya dawo. Da farin ciki mai tsanani yake faɗa mata cewar mata farka har sun yi bidiyo call ma ta rikice da farin cikin jin matar da ya aura. Gabaki ɗaya da murnarsa yake faɗa mata da sanya rugungume ta a gaban su Saudat. Ita kuwa sai zillewa take yi, da gani so yake raba hali. Ita ma ajiya sa ta a idon duniya ce ta fara ɗaukar rashin kunya irin ta Nasara. Su kuwa Saudat sai raba da kai suke yi, suna yi kamar ba su gani ba. Ganin ya kasa samun kanta ya ɗauke ta cak ya ciki da ita a guje suka fito suna zaro ido kafin su bushe da dariya. Saudat na faɗin kalar ta irin ta Allah ya bata. Amina ta murmushi tana girgiza kai ta ce tabbas Allah na aiki da zuciyar bawa, Allah ya ba su zaman lafiya ya sa su kasance a gidan aljanna. Duk wani masoyi wanda ya kasance masoyinsa a cikin 'yan rakiya yake.
Rungumarsu take tana faɗa musu cewar za ta dawo a gobe ma idan tafiya ta kama su. Shi dai yana biye da ita sai murmushi yake a ransa yana cewa haka ne. A cikin 'yar tafiyar da suka yi a jirgi da tunaninta iya su ne sai masu hidima aka ƙara shirya shi kafin ya buɗe wata akwati. Da kansa ya sake ciro mata wata alkyabba mai ruwan zeba mai kyalkyali ya rufa mata a jikinta. Fuskar ta ya ƙara ƙura da kallo yana jin ko a yanzu yana iya jin salama a zuciyarsa. Ƙamshin da take fitarwa sassauƙa ne, haka ma kalar kwalliyar da aka yi mata ta wadatar. Ɗaurin ɗan kwalinta ya ƙara shafa yana ji a ransa sun masa adalci. Sai dai babban burinsa idan ya saka kafa a gidansu zai ce da ma don Allah ta saka matarsa a irin suturar da take sakawa. Shi kam yana ga wannan shiga ta maɗinsa ita ce shigar da tafi dacewa ga kowace mace, rufe suturar jikinta. Shi zai fi sama masa nutsuwa. Hannuwanta ya riƙo suka fara tafiya. Gabaki ɗaya idanuwanta ta waro, haka ma dukkan wani tunaninta ya nemi tsayawa lokacin da ta ga dubban al'umma a layi a tsare. Haka kuma manya-manyan dakarun sojoji da bindigansu, wasu shigarsu ma ba a ganin fuskarsu sai iya leɓensu da idanuwansu. Sun zagaye ko'ina. A hankali ta ƙara matsawa kusa da shi, ta ɗago tana kallon shi. Sai dai yanayin fuskarsa sai da ya saka gaban ta faɗuwa. Girma daraja ne ma duka ta gani a fuskar mutumin da ke ɗawainiya da yi mata hira. Ba dare ba rana. Mutumin da ya bi ta har unguwar su oga ya bayyana mata sirrin zuciyarsa. Gabaki ɗaya sai ya rikide mata ya canja mata har ya kai daidai wani waje da za su hau, ita bata ma sani ba sai da ya ɗan sassauta riƙon da ya mata. Ya taimaka mata tukunna ta ankara cewar hawa wani wajen za su yi. Ajiyar zuciya ta sauke ta hau suka ƙarasa gaban amsa kowar da aka tanadar akan wani farin teburi dogo da tishu da aka ajiye. A gefen sa ya mata waje, a nan ya sauke dubanta akan mutanen da ke gabansu waɗanda suke tsatsaye kowa cikin kyakkyawar shiga. Wato mazan da suit, matayen kuwa da siket ne da kuma 'yan riga, wasu kuma da dogon wando, wasu kuma da doguwar riga, kansu babu huluna. Haka dai shigar tasu kala-kala. Namijin da ke tsaye da takardar da aka yi masa rubutu ne ya miƙe ya gabatar da barka da zuwa ga sarki da kuma sarauniyar ƙasarsu, tare da nuna tarin fulawa ɗin na barka da zuwa da aka ajiye musu. Da ƙara yi masa barka da ɗaurin aurensa, da shaida masa cewar sun tanadar masa biki na musamman dan ya huta tare da iyalansa. Sannan ya ba da damar a buɗe mishi surprise ɗin da za a yi mishi. Ai kamar wannan surprise ɗin da aka tanadar musu baki ɗaya ba komai ba ne sai ma da Abi ke tura ta a saman kujerar tura marasa lafiya. Domin ba wai ta gama warkewa ba ne ga baki ɗaya, har yanzu dai da ɗan saura. Farin ciki, murna duk suka bayyana a saman fuskokinsu. A hankali ya duka a gaban kujerar ya kama hannayenta a sanye ya ce ma Mace da take dariya haɗe da kuka ta shafa gefen fuskarsa, sannan ta riƙo hannun Munira ta haɗe da nasa ta ce jarumi na. Su dukkaninsu murmushi suka yi suka rungume ta, ita ma tana ɗan bubbuga bayansu. Sannan ya furta, kin ga ya tursasa ni ko? Abi ne ya dariya yana ƙara kallon mutanen da ke gefe da gefe. Mace ta ce ya yi min adalci, ya cikan burina. Sai da suka gama farin cikin sannan suka samu kansu da mai da kansa ya fuskanci al'ummar da ke sauraron sa. Ɗan murmushi ya yi ya ƙara kallon gefen da su Munira suke kafe ta da ido. Kafin ya ɗan girgiza kansa a sanye ce tabbas na ji tsoro mai ƙarfin gaske a 'yan kwanakin da suka wuce da barazanar rasa mata biyu da suka fi soyuwa a zuciyata da duniyata ta tunkaro ni. Sai dai gashi yau suna gabana tare da ni suna kuma saurara ta. Ban san ko na cancanci zama sarkin ƙasata ba, domin ba sai ka zama prince ne ya zama na dole ka dace da mulkin ƙasarka ba. Sai dai abin da na koya 'yan kwanakin nan su ne sanin darajar lokaci, amfani da shi, mutunta ɗan adam, kare haƙƙinsa, yaba wa ƙoƙarinsa, tallafa masa a dukkan yunƙurinsa. Ɗan adam yana da daraja ko wane ne. Da wannan nake burin Allah ya dafa mu ne mu kasance a sarautar mulkin Hanja. Tafi aka kwasa, hakan ya saka Munira ta wangale baki da mamakin. To kuma shikenan sun gamsu. Murmushi ita ma tana tafawa don kuwa ta gama yarda da mai jan kunne na yarda da kalaman baki.
Ba tare da an gindaya masa rantsuwa ba ko kuma sai an nuna masa Alkur'ani. Haka kawai sai mutum ya ce ya rantse da kan babansa kuma a yarda da shi. Sosai ya ringa gaisawa da manyan ƙasa suna masa barka. Sai dai sam bai ba su damar su kai kansu wajen matarsa ba. Domin a yanzu baya jin in har zai iya haƙura yana kallo wani ya rungumar masa hannun mata ko ya haɗe jikinsa da na matarsa. Sai a yanzu yake ganin lalle Abi yana da gaskiya. Da sai ya riƙa gani kamar Abi ɗin ya tsaurara akan abin da yake yi. Amma yanzu sai ya samu kansa dumu-dumu da gudun hakan ga iyalansa. Sun ɗauki ɗan lokaci kafin su nufi gida a mota ɗaya ga baki ɗayansu, inda Hanja ke riƙe da hannun Munira. Yana ɗan shafa a hankali, haka kuma a gefensa na hagu Mace a zaune cikin kyakkyawar shigarta ta abaya baƙi wuluk wacce ba ta da zanen ado. To a hankali ma ta ce, "Son, sai nake gani kamar kana abu irin na mai kishi, bayan kai ka ce baka da kishi, ba za ka yi kishin duk wanda kake tare da shi ba, baka ma san me kishin ba." Da farko yi kamar bai ji ta ba, sai kuma ya ɗan murmushi ƙasa ƙasa ya ce, "A da ban san menene so ɗin ba, haka kuma ban san darajarsa ba. A yanzu kuma bana jin zan iya kawar da ido akan matata. Ma ina son ta kuma ina kishinta sosai." Ko da suka isa gida wata tarbar suka samu, sai dai yanzu kirikiri Munira ta kalla Hanja a lokacin da ta kula da irin kallon da Iman ke masa. Ta ji wani irin abu na mata yawo a kai kamar za ta hau bori. Daga kausan murya kasa kasa ta ce, "Wallahi ba gaisuwar Larabawa ko ta suwaye kar ka yi da matan can da ke wajen nan suna jiran ka. Kaga kar ka ma riƙe hannayen Hanja, idan kuwa ka yi to wallahi zan je in gaishe da wancan bodyguard ɗin naka ta hanyar rungume shi. Idan ban yi haka ba ka ce ni ba 'yar oga ba ce, ai gaisuwa ce dai ko, to ka yi ni ma na yi." Ɗan bakin nata da take magana ɗan ƙarami ya ƙura wa ido kafin ya ɗago ya kafe sauran matayen da ke masa oyoyo suna jiran lamari na runguma. Ga kuma abin da mai shi ɗin ta faɗa. Sai kawai ya haɗe hannayensa da nata ya mata murmushi. Ya ce, "Na zaɓi kowa kar ya yi, don ba na son farkon fara aikina na bawa zakanyata naman mutum ta ci. Kin ga wannan ba adalci ba ne." Sai da gabanta ya faɗi ta kalle shi a zabure ta ce, "Zaki yana ina? Hala da shi kake bacci, ni wallahi ba zan iya kwanciya da shi ba. Idan kuma muka raba kwana kuma to shikenan ni kaɗai zan kwana." Dariya ce ta kubce masa har ya so ya kasa hana kansa. Ƙoƙarin riƙe ta yake yi, sai dai ganin da gaske yake ta tsere gefen mata kama kujerar da ma take zaune tana tura ta suka yi ciki ta bar shi da hangame baki. Sarauta yake yi da nasa salon da tsare-tsarensa cikin aminci da kwanciyar hankali, inda mahaifinsa ke gefensa yana taimaka masa da dukkan abubuwan buƙata. Maɗinsa na gefe tana ƙara tallafa masa da shawarwari da addu'a. Sannan matarsa na gabansa tana ba shi dukkan kulawa da ta dace. Ƙara kame kansa ya yi, ya daina harkar biye-biyen mata, sai ya ƙara wanzar da lamari na shayi da tsoron haye masa, har ma da yawa kan masa kirari da suna dutse ajiyar Allah. Kafi ƙarfin gara. Iman ta kama kanta ta kwanta har ciwo ta yi, sai dai fahimtar da ta yi ba yarenta yake ganewa ba. Matarsa kuwa ta mayar da ita tamkar mahaukaciya, domin har tsokanar da take tana kuma ba ta tsoron cewa za fa ta faɗa masa ita ta faɗa mata magana cewa tana son sa. Sai kwata-kwata ta nemi danganawa da yafewa, har ma ta fara ba samari damar zuwa wajenta don ta fitar da gwaninta, tunda zamantowa sarauniyar Ingila ya gagare ta kirikiri. Tashin hankali aka sha na rigima aikinta sosai ta tayarwa da kowa hankali, ya sai da aka sada ta da oga da mamanta, inda oga ya ja doguwar rantsuwa ya dire kan cewa idan ta tada wa sarki hankali akan rabe-raben kayan abinci a cikin jirgi, in ba sai ya biya jirgi da aljihunsa ba ya zo ya ci mata mutunci, to ta ce ba oga yake ba. Idan kuma tana ganin wasa ne to ya ƙara ji. Aikan mamanta ma maimakon ta saurare ta sai ta rufe ido ta dora daga inda ya tsaya, ta ce ba ta cikin wannan shirman. Ganin dai za su ƙara rikita masa abarsa bayan rarrashin ta yake yi, lallaɓa ta yake yi kamar kwai. Domin tunda ma ta kwatanta masa ba ita kaɗai ba ce, haka kuma kar a bari ta sani don kar ta ƙara sakin wani darin. Hakan ne ya saka yake lallaɓa ta. Yana ba ta daraja fiye da komai a rayuwarsa.
Baya wasa da lamarin 'yar oga, baya wasa da soyayyar 'yar oga. Ita ce ta farko kuma yana fatan ita ce za ta binne shi. Na haka ya riƙo abin sai ya rungume ta jikinsa sosai. A sanye ya ce, kin ga aiki na da nake yi yana buƙatar nutsuwa. Idan na ce zan bari na bijirewa abi na koma tuƙin jirgi, ya kike so na gama da duniya ne? Ko har yanzu ba kya so na gama da duniya lafiya ne? Da sauri ta girgiza kanta tana ƙara lafiyawa a jikinsa. Ta ce, Hanja, ina son kafa. Idanuwansa ya limshe don jin daɗin kalamanta. Duk da ta sha faɗa masa amma ba ta faɗa masa a irin wannan lokacin sai idan ta ga dama. A hankali ya ce, Munira, ina son ki sosai. Ɗan murmushi ta yi a hankali ta ce, shikenan, ba zan koma aikina ba. Ya ji daɗi ya shafo fuskarta ya ce, shikenan. Bakin ba aikin ki ga baki ɗaya ba ne, ki bari sai lokacin da zan tuƙa jirgi da kaina, to ke za ki riƙa bani ruwa, za ki riƙa bani abinci, za ki rinƙa tallafa mini ko? Murmushi ta yi ta ce, to shikenan. Janta ya ce, to zo mu je ki kwanta ko? Daga haka suka shige ciki yana murmushin ya shawo kan abar tashi. To alhamdulillahi masu sauraro, sai fatan Allah ya kawo ƙazantar ɗaki Munira da Hanja. Inda oga za a sha shagali don na san har rawa sai an yi. Da fatan 'yan dandalin Maman Hanif za su yi wa Munira kara, za a je mata suna. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi naku mai suna Dutse. Da fatan wannan marubuciya Sajida Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙaro basira. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake muku fatan alkhairi da fatan Allah ya bar zumunci.